Hajiya, ba na son irin wannan abin da kike yi.
Zaki ba ruwana, yaya za ka dinga dakan min ya kamar za ka kashe ka ce ba ruwana? A kan me? Mara kunya? Me ce maka wannan dukan haka da kake mata narcin hankali?
Ki tambaye ta ba.
Tambaye ta? Me kika yi masa?
Umma, ce wai in taɓa riga na kwanta a kan.
Ƙanwarka ce la'anan nan Allah. Ta cire kaya ce maka uwarwa in ta cire kayan. Yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La'ana ta ka haka kai haka? Allah na roƙe ka Allah, Allah ka kawo mana guguwar sauyi cikin gaggawa da mun awon gaba da wannan dan iska.
A jajo idan gari kamfani mai gyara amana rangwaɗa ɗan cancare su da kwalliya ni ce sirri na amara masu gida. Halawa duka sai hajiya mai gyara amara min yi fefe. Cure lale iye rangaji ta kun kasai ta sai a gida. Curere ya kwalliya a kutan amare ran biki. Mai gyara amara ni na zame musu rigar arziki. Amma mai son kuɗi kin ga baki ba kyawun jiki. Ana taron bikin ki ke fa kina ta bakin ciki. Ki fito ba kwarjini kuma ba ke ba kamshin jiki. Ga mai gyaran jiki amara sai ku taho ku ci arziki. Ku taho fannin kilin har da ke yar bora karkiki. Mai mai da amarya zinariya ku taho ku ishe ni gani gida. Halawa duka sai hajiya mai gyara amara min yi fefe. Cure lale iye rangaji ta kun kasai ta sai a gida. Ban madubin nan na gasar rafar sai ga gangariya. San sai sai tarwaɗa ga
Wai me kake ta kallo na?
Da wannan idon kika san na kallon ki?
Da idanuwa.
Ni nake kallon ki ko kuma kike kallo na?
Ina dai kallon juna.
Me yasa muke kallon juna?
Idan na faɗa ma ba ka ce na yi rashin kunya ba.
Ko kaɗan, idan kika faɗa min kin yi daidai, kuma ni ba zan ce kin yi rashin kunya ba.
Abin da yasa nake kallon ka bai wuce kusantowar cikar burina ba. Ka zama mallaki na in zama mallakin ka, ka bani haƙƙina in baka naka. Mu kasance masu yin biyayya ga Ubangiji a koda yaushe.
Yanzu wanne hakkin ki ne ya rage a gare ni, kuma wanne ne nawa ne ya rage a gurin ki bayan ci da sha?
Kai, ashe baka da kunya?
Ba mu da kunya dai. Ai babu wata maganar kunya tsakanina da ke yanzu. Kar fa ki manta saura awa 48 ki zama tawa. Kawai ki gaya min menene.
Kai. Kai.
Kin ga Yasmin, ko ki ga faɗan ko kuma in ɗauki takalmi na in bar ƙofar gidan.
Dakata zan gaya ma. Akwai wani sirrin da babu wanda ya kamata ya sanar da ni sai wanda ya biya sadaki na. Kai ma a gidanku babu wanda ya kamata ka nuna mawa sai wacce ka biya sadaki.
Ni ban gane ba gaskiya. Sai fa kin faɗa.
Wallahi ka gane.
Sai fa kin faɗa. Sannan zuwa. Sannan sannan. Anya Abba bai ji mu ba kuwa?
In ma ya ji kai ka sani.
Kai wallahi na ci kuɗin nan. Shar kenan.
Ai wannan kuɗin nawa sun ci.
A'a ya ci, ai ko makaho ya shigo fadar nan ya shafa ya san yarinya kin ɗauki halawa. Kuma in gaya miki duk macen da ba ta gyara, ai ta zama boran mata.
Na gode Hajiya.
Ni ba ni zaki wa godiya ba. Ai kuɗin ki zaki wa godiya. Ni aiki na a biya in yi aiki ai. Ba bashi ba je ka jima.
Ya maganan gyaran cikin? Kin yadda da haka?
Internal service ₦10,000 zaki.
Ki ga aiki da cikawa.
Jaju, ba ɗan sauƙi saboda kin san yanzu abubuwan duk sun tsatsaya, ba kwastomomi yanzu.
Sa ango kukan zan haɗa miki ƙasa da 10,000? Kin sani aiki na janu ne. Ah, babu zancen rage.
Shikenan Hajiya. Na amince, amma za ki taimaka min ki mun bayan kwana 2 sai in kawo miki kuɗin.
Wata sabuwa in ji 'yan caca. To kwa gaskiya in dai haka ne, sai dai mu sake sabon ciniki. ₦20,000 zaki bayar.
A sake sabon ciniki?
Kwarai kuwa. Yoke sanda zaki karɓi gida ko mota ko wasu damman kuɗaɗe na ina.
Kamar kin san karatun kuwa. Domin mun yi waya da saurayina ya ce yana hanya zai taso daga Abuja. Kuma ya ce ko gidansa ba zai je ba, gidan iyalansa tare da ni zai yi weekend ɗin.
A'a, to kuma ai in gaya miki zan haɗa miki ta me gida tsalle sa ango kuka. Ke sai dai ki bawa wani labarin aiki na abin da kika sani ne.
Sai babbar hajiya. Kan ki damu, an yi kin san ba matsala. Zan tarkato gobe in kawo miki.
To shikenan, ni kuma ne miki alƙawarin zan haɗa miki sa ango kuka, kuma a wannan lokacin duk abin da mace ta tambaya. An gama. A'a, ki zo da wuri. Ki zo min da zuma farar saƙa. Fiyo farar saƙa. Zan miki haɗi fiye da wanda kika sani. Sai kin bani labari.
Godiya nake Hajjaju, hajiyar mu. No problem, no matsala.
To shikenan, sai na ji ki. Zo fa da wuri, kin san gobe ina da aikin amare da yawa.
Okay, ba matsala.
To.
An ta kaina za a fara.
Ai shi yasa nace ki zo da wuri, ki gaida gida.
Ki ta kuka, ki ta kuka, ki ta kuka, kina zubar da hawaye. Ki ta wahalar da kanki. Haba dan Allah. To kin ga, kuka ba naki ba ne. Tashi, akwai wata hanya da na nuna mana. Idan har muka bi wannan hanya, wallahi sai mun rama abin da Yasmin ta yi mana. Sannan kuma sanadiyyar haka, billahi wa rasuluhu aurenta ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamata, ta hanya ne wannan. Lafiya ƙalau, dama cewa na yi bari na zo na tunatar da ke ya kamata gobe ki shirya mu je gidan mai gyaran amarya.
To, ni fa duk irin wa'innan abubuwan ba su dame ni ba. Duk gani nake kamar salo ne na cin kuɗi.
A'a, ba haka abin yake ba. Tunda kika ga yawancin amare yanzu kowace tana zuwa, to lalle akwai alfanu a cikin wannan lamarin.
Kamar ƙaƙa, ban gane alfanu.
Kin ga dai amfanin zuwa shine idan mace ta je za a bata wasu magunguna wanda za su taimake ta wurin rayuwa ita da miji. Kin ga mijinki ba zai taɓa sha'awar rabuwa da ke ba.
Ta, da gaske ke yi Larai wannan magana da kike yi?
Wallahi da gaske nake, haka magana ta take. Sannan haka yana ƙara taimakawa mace ta mallaki mijinta a hannunta sai yadda ta yi. Sannan maganan cin kuɗi da kike magana kwata-kwata nawa ne? Bai wuce 5,000 zuwa 7,000 ba.
To shikenan, zan gaya malam idan ya bar mu sai mu je.
Na ƙara danƙon soyayya da kuma ƙara taimakawa wurin miji da mata.
To shikenan, yaushe kika ce ma za mu je?
Gobe da yamma sai mu je, saboda kin ga jibi za a yi ɗaurin aurenki a kai ki gidan miji.
Babu wata hanya da za ki kiyaye kai da mutuncin ƴarki face ki keɓanci ƴarki daga ballagaranci na bin maza da take. Kuma me na ga samu ba? Ko ni ne Jafar, ba zan yarda ina ji ina gani in auri wanda take bin maza ba.
Sannu, wato bayan Jafar ɗin ma kake bi. Shi kake goya baya ko? To shi kenan. Ka ci gaba da goya masa baya. Ni kuma zan caza maka masifar da duk garin nan ba wanda ya isa, kai ba garin nan kawai ba, duk duniya ba wanda ya sai maka magani a ƙasar nan ka jin gaya maka. Ka ci gaba da goya masa baya.
Ki jawo wa kanki ne. Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa zai kai.
Har bakin ka sai ya shiga. Wallahi tallahi sai ya haɗiye ka mulk. Sakina. Ki daina asaran hawayenki haka a banza. Ja bakin ki ki shiru. Yon ma ban da kaddara, yaushe zaka zauna da kai da talaka? A cewa kana tare da talaka, har ma ƴaƴansu su kawaye da kai. Hmm? Ki shiru ki yi haƙuri. Ba na son kina asaran hawayenki a banza. Kin ji kan ko? Tsaya shaida miki. Allah Jafar ko ya aure su. A ce ma ya aure ta. Wallahi sai na caza musu bala'in da har abada ba za su taɓa mantawa ba. Ba kuma wanda isa musu maganin ta. Share hawaye. Kin ji ko? Ki daina kuka. Ki daina asara hawaye ki a banza. A kin yi hawaye, kin yi hawaye sama da drum guda, kin ci kina hawaye. Ina dalili?
Malam, dama Yasmin ce take son ka bata izini za ta je gidan da ake gyaran amare domin ita ma a gyara mata jikinta.
Gyaran amarya ban fahimce ki ba. Yanzu banda su haɗa nan su ɗan gyaggyara jikin su yi ado su fita, ‘yan mata har da wani kuma gyaran jikin amarya da ake yi? Yasmin ban fahimta ba.
Eh baba, in mata za su yi aure sukan je a gyara musu jiki.
To amma fa ina so ki san cewa in dai har mata za su haɗa guri, to ki tabbatar da cewa shaiɗan ma zai samu gurbin da zai zauna a gurin. Komai ya iya faruwa.
Hakika, amma mu fatan da muke yi, insha Allahu za ta je lafiya ta dawo lafiya. Babu wani abu da izinin Allah.
To, Allah ya kaddara haka. Shikenan. Na yi mata izini.
Ka yadda? To kin ji, sai ki je kikin tsaya.
Na gode baba.
Allah ya kiyaye, Allah ya tsare.
To yanzu kin ga abin da za a yi. Harkar ku ta mata.
Haka ne.
Kafin su fara haɗuwa, je ki kawo min abincin ci. In na karya sannan sai in fita.
Dama komai kuwa ya kammala.
Yau Amina, kin shigo? To gashi. Ki kai masa wannan 76,000 ne. Cikon kuɗinsa. Wannan takardar kuma list ɗin duk abin da nake buƙata ne.
To shi kenan. Wannan ne kuɗin kayayyakin?
Su ne. In kika bashi zai ga me zai baki. Ki dawo da wuri dan Allah. Kin san yau muna da amare. Daɗewarki zai iya haifar mana da matsala.
To shi kenan, ba zan daɗe ba, yanzu zan je na dawo.
Maza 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 maza. To sai kin dawo, Allah ya kiyaye.
Gafaran ku dai mutan.
Ke ce haka?
Kin gani, kin gani da wuri? Yanzun nan ya mun waya. Zai taso daga Abuja, shi yasa na zo da wuri don Ki haɗa ni. Hajiya, kin san na sake, shi yasa na zo ki haɗa ni, saboda ba na son in ya zo ya ji ya gane ina kula wasu bayan shi. Kin san yanzu shine saurayi mai tsada a wajena.
To, ai albishirin sa ita mace tantani ce. Daga zarar ta sake ana ɗora mata wuta.
Sai ta kawo sabis.
Tun yaushe? Ai mace sai da gyara. Ai bazawara da kike gani idan tana gyara, babu wanda ya isa ya gane bazawara ce. Budurwa duk yan biye biyen da za ta yi in ta gyara kanta, Hajiya, ai ras mijinta zai.
Hajiya. Kin ce mace tantani ce. Idan aka sa mata wuta sai ta koma. Shi kuma namiji menene shi?
Ban sani ba, mara kunya. Na ce ban sani ba.
Wallahi sai kin faɗa.
Na gaya maka shi kenan ko?
Yes.
Shi namiji sanda ne mai zarge wuyan mace mai rabon wahala.
Yes.
Kai, ka zo ka wuce ka ban guri. Yaya haka? Baƙuwa ta ce fa.
Maganar ki daidai ce. Daidai ce maganar ki.
Zo ka wuce ka ban guri.
Ban kuɗi in sha kuɗin, hajiya.
Saboda kai ka neman mu?
To na jiya ma baki ban ba, baki san kawai shiru na yi miki ba.
Wani me yasa kake min haka ne? Duk lokacin da ka zo ka same ni da baki sai ka min tijara? Ummul Kairi, da Allah ba ni 1000 a balance ɗina in bashi. Ba dai a nan zaka kunna min taba ba ko?
Na kunna me zaki? Tsaya, hannu dubu ne da ni.
Kar ka rena hankali, ka ji ko? Mara kunya.
Ikon Allah. Hajiya, ashe gaba da gabanta.
Ki bari kawai, Ummul Kairi. Wai ɗa ne ka haife shi baka haifi halinsa ba.
Ikon Allah. Ikon God.
Ina sauraron ku.
Hajiya, cin amanar mu aka yi, kuma muke so mu rama da cin amana. Shine muka ga ba zai yiwu ba har sai mun zo gare ki, mun samu haɗin kanki da kuma yardarki.
Wata sabuwa in ji 'yan caca. To, yana da kyau ku sanar da ni irin cin amanar da aka yi muku don san ta hanyar da zan bi in taimaka muku ko kuma kishiyar haka.
Hajiya.
Yasa kika da dame mu, ku yi sauri, ku yi sauri, ashe yana nan.
Ashe yana nan. Yana nan. Sannu.
Yawa, sannu.
Yawa, kana
Alhamdulillah.
Waya haka ne? A tun da kun gaisa, mun gode, sai ku wuce ko?
To, mun ji za mu ja babban hijabi mu ƙara gaba.
Shine magana, gobe ma haɗu a makaranta.
Kun ga ba za a yi haka ba. Bari in ɗan baku wani abu ko kati kwasa ko? Ga 5,000 dai ba.
To, bara mu wuce, mun gode.
To babu komai.
Za mu tafi.
To, ma haɗu a makaranta gobe. Ma haɗu a makaranta gobe.
Me ya faru kuma?
Ni gaskiya abin da yake faruwa bana jin daɗin sa.
Ah, na me ba?
Yawaici sake fuska da yin kyauta wa ƙawayena ni ban san sa. Ya ishe ni ya haka.
To ko me matsalar yin haka?
Ni dai kawai ban san sa.
Shikenan, na daina. In Allah ya yarda da kai ba za a sake ba.
Da gaske?
Na yi miki alƙawari.
To, shi yasa ni kullum kake daɗa shiga raina saboda duk abin da nake so shi kake. Gaskiya na ji daɗi.
Allah.
Na gode, ba abin da zan iya ce maka sai dai in ce Allah bar ƙauna.
To amma yanzu me matsalar yi musu kyauta? Ƙawayenki ne ba.
Ni dai kawai ban so. A'a. Wasan mu kake yin dukan mu uku?
Ya wuce kwata-kwata, ya wuce, ke ɗaya nake so, kar ki damu.
Ah, to ai shine idan son mu kake ka fito fili ka mun bayani tun yanzu.
Ina wai naga ƙawayenki ne.
To ai naga kuna ta gaisa, kuna ta dariya, suna dariya kana dariya. Ya haka?
An daina.
Yauwa, kin ga kuɗin nan 5,000 ne shi.
Kawai ɗauki rabon ki bani nawa.
Har nawa ne haka ma ni? Sai na ga kamar ran Sakinat bai so ba fa da ya bamu wa'innan kuɗaɗen.
Rabu da matsiyaciya, yaushe dama za ta so? Ta samu namiji ɗan kirki, nutsatse, amma ta tsaya tana tsula tsiyanta abin da ta ga dama take yi.
Kai ki shiru, ba a cewa komai.
Wani irin na yi shiru? Wannan ɗan iskan yaron ma da yake zuwa wurinta, wallahi duk ranar da Jafar ya sani sai ta haɗu da gamanta.
Kai, da kamar wuya. Su shafa kusan shekara ɗaya suna soyayya, yanzu da bikin ya rage saura wata 2 ki ce zai gane? A'a.
Ya kike faɗan da kaman wuya sai ka ce baki san halin maza ba. Namiji duk yanda ya kai da yana son ki baya son ya ga wani yana kusantan ki, ballantana ya zo ƙofar gidanku. Kalli an sa rana ma da maganan aure.
To, ni dai gashi zan ɗauna gashi. In shige gida kafin baba ya fito zai je masallaci.
Na kaman 2,000 kika ɗauka.
Ni 2,000 sun ishe ni. 2,000 ma sai ta tuhume ni inna. Ta ce ina na samu. Sun isa, ki shige gidanku. Salamu alaikum.
Alo, alaikum salam.
Baba. Nayi.
Lafiya lau, ya hanya? Sannu. Madalla. Baba. Da aka yi ne?
Saurayin Sakina
Saurayin Sakina ya baki wannan kuɗin? A'a, zan karɓi wannan kuɗin ba. Shikenan, ni yanzu abin da nake so da ki. Aje wannan kuɗin a hannunki, idan babanki ya zo sai ki bashi. Domin sanin kanki ne. Kin sani sarai ya hana ki karɓa kuɗi a hannun kowane namiji ko? Kina sane da wannan.
Kawo tsintsiyan ta ki shara.
A'a, ba shara za ki taya ni. Abin da za ki zuwa za ki zage ki zo ki shiga kicin ki ɗora mana girki. Gari yana nan, ki ɗauko ki tankaɗe.
Garin yana ina ne?
Sai ki ɗauko garin ki tankaɗe.
Baba.
Kai, bai kamata Sakina ta riga mu yin aure. Mu taso tare, kowa ya san mu ƙawayen juna ne. Sannan a ce yanzu ta riga ni yin aure, amma a ce ta yi aure ta bar ni. Ina, ba zai yiwu ba. Don ta san wata, ba ta san wata ba.
Daman baba ce ta ce in kawo.
Na me?
Dama mun dawo daga makaranta ne sai saurayin Sakina ya bamu shi da na kawo ta ce in kawo.
Ki baki kuma kika sa hannu kika karɓa? Ban hana ki karɓa kowace irin kyauta da kowane irin namiji, babba ne ko yaro ba. Shine saboda baki san abin da yake ba, shine ke kuma kika sa hannu kika karɓa. To hannun da isa kika sa kika karɓa, da wannan hannun ki je ki mayar masa.
Allah ka ba su ɗaki, ka ba su ɗaki. Kun taɓa biyo ni bashi ban baku ba ne?
Kaga, ya kamata dai mu yi sauri mu gama abin da za mu gama kafin wannan ɗan kawai ya zo ya shiga uku.
Gaskiya dai kam ya kamata mu yi mu bar wurin nan, saboda kin san yadda yake nuna kishi a kanki kamar kin zama matarsa.
Tabbi, ba dole ya kishi ba. Ballantana kuma ya ga ɗan iska irina yana zuwa gun matar da zai aura, ai kishi dole ne.
Cap! Dama kai da kanka ka san kai ɗan iska ne?
Cikakke ma kuwa.
Kana nufin haka kake?
Ta.
Tabbas, ai kowane tsuntsu kukan gidansu yake.
Yanzu dai ni dai duk dai ba wannan ba. Ina magana alƙawari.
Alƙawari?
Eh. Ba.
A'a.
Ban gane a'a ba.
Ya zan in baki kuɗi ban san me makomata ba.
Ban gane ba.
Makomata.
Ka faɗi magana in zaka faɗa, ka san fa ni ma 'yar hannu ce. Kamar ya.
Makomata.
Au, na gano me kake nufi. Ai kada ka damu. Gobe za mu haɗu, amma ba gidanmu za ka zo ba. Za ka kira ni in fita kan titi in je in same ka. Mu je a ci gaba da shi. Amma za ka zo da wani don wannan ba zai ishe ni ba.
To. A'a. Da sharaɗi. Till down.
Ba matsala. Idan akwai 'ya'yan banki ni ban da problem. Na sani fa, ni fa na san ka fa tun kafin fa. Ni fa na san ka tun kan har fara harka da kai. Kada ka damu. Ba dai makomanka ba? Za ka ga makoma. Ba dai makoma ba?
A'a, in dai buƙata ta za ta biya ba na tsoron kowace irin makoma.
To ni ba a sallame ni ba.
Au, ke ma kina so?
Ƙarfen nasara?
Kaga, wani ban gane ba. A, oh, yanzu na ji daidai. Na miki ma irin na zai ɗauko miki in ce to wanne ne wanne?
Gashi wannan ta rage zafi.
Wannan jini kaɗai?
Baby, cikin alƙawari.
Kada ka damu. Ba dai kana so ka ga makomanka ba? In Allah za ka ga makomanka.
Babu matsala.
Ba dai makomanka ba? Wallahi sai ka ga makomanka.
Babu matsala in dai zan samu biyan buƙata.
Kai, wannan yaron fa yana da kirki.
Dan shi ne.
Allah? Ina ma ce shi zaki aura?
Dan iska ne fa.
A'a, Allah ki shiru. Ina ruwan kuɗi da wani iskanci ko kuma maganar banza ko kuma wani kirki. Kuɗi ban ana ga in kina ganin su maganar su kawai ake yi. Ba ruwanki da wani zancen wai a'a wani mai kirki ne, a'a wani dan iska ne. Kuɗi? Ba yan a ba da Allah. Balle ga su dubu dubu.
Yanzu wannan tarbiyyar da kike koya mata ya dace kenan? Wani dalili na yasa kika ba ta dama take kula wani saurayi alhali kin san na riga na ba ta ga wani? Ke Sakina, ɗauki wannan kuɗin ki mayar wa wannan wanda ya baki, ki ce babanki ya ce baki buƙatar wannan kyautar.
Ba a mayar ba. Mayar?
Jafar, lafiya ka zo gidan mu sassafe kana ta haɗa rai? In ce da ko lafiya?
Kin fi ni sanin abin da yasa nake haɗa rai.
Ban gane na fi ka sanin abin da sa ka haɗa rai ba, lafiya?
Ki da Allah dakata da Allah. Yau Allah ya tona asirinki, duk abubuwan da kike aikata munana a garin nan yau Allah ya tona asirinki, an yi walƙiya an gani. Kuma ina so ki sani yau ce rana ta ƙarshe da zan ƙara ɗebo kafafuwa na in zo gidanku a matsayin masoyi.
To ko zan iya sanin dalili?
Saboda kin sayar da abin da Allah ya halatta a biya sadaki da ku.
Eh?
Eh, kin ji abin da nace.
Kaga.
Dan haka ba ni baki, kar ki sake nema na, ni ma ba zan sake neman ki. To ki tsaya nan ba ki gane abin da Ba matsa da Allah.
Kaga, kaga.
Mugun hali da masifar son kuɗi da bai rasa komai ba ya sa ke kai ƴarki. To ai sai mu gani cikin ƴan iskan da suke bata kuɗi sai mu ga wanda zai aure ta, ko kuma kina da wanda za ki aura mata. Kuma kin cuci kanki. Haka tsakanin da ke Allah ya isa. Taɓa yafi.
Ai dai babu bolan mace. Ban ga inda aka yi bolan su ba aka zubar da su. Ban ga inda kuma aka ce ni kuma Allah ya isar da kai min wallahi ba za ta bi ni ba. Kai ka samu kuɗin kyalewa za ka yi? Wa ya samu kuɗin ya zubar? Kin ji ba? Ina ake da bolan mata?
Yasmin, kin yi shiru baki ce min komai ba tun ɗazun na.
Me zan ce? Tunda mahaifina ya baka dama ka zo ka nemi amincewa ta, ni ma ya bani dama domin na zo na saurare ka.
To ni ba abin da zan ce sai dai Allah ya zaɓa mana abin da ya fi kai ni. Ni kuma ba ni da wani zaɓi da wace na mahaifi.
Wannan gaskiya ne. Alhamdulillah, na gode wa Allah. Allah, alhamdulillah.
Nan godiyan Allah kake ba ƙaƙƙautawa.
Ke ko ba dole in gode wa Allah ba? Na samu wanda ta dace da ni.
Awo, da ta daɗin bata dace da kai ba sai ta yanzu. Ka ji da shi.
Ai ke dai ki bari kawai, in ana sallah ba a magana.
Kamai.
Ki haƙuri Sakinat, ki daina kuka. Ki yi haƙuri Sakinat, lokacin kuka ya riga ya wuce, sai dai mu yi tunanin menene mafita. Ya Allah.
Kinga, ki ƙyale ta ta ci gaba da kuka. Tunda dai kukan ne take ganin zai mata magani. Sai ki ci gaba da yi.
Babban abin da yake damuna, ya rasa wanda zai aure sai Yasmin. Wayo Allah, na shiga uku. Na shiga uku.
Sakina, kwantar da hankalinki ki daina kuka.
Kuma hankalina ba zai taɓa kwanciya ba har sai da na ga aka fasa auren Jafar da Yasmin, sannan hankalina zai kwanta.
Saurare ni da kyau ki ji abin da zan gaya miki. Ina so ki zauna ki yi tunani. Ni ma zan yi tunanin. Ke ma ki zauna ki yi tunani da kyau don mu nemo hanyar da za mu tuje wannan auren. Don kin ga na miki alkawari, ko da duk abin da na mallaka zai ƙare. Zan kashe iya duk abin da na mallaka. Don in nemo hanyar da burinmu sai ta cika kan wannan magana.
Kuma da gaske?
Ƙwarai kuwa. To me amfanin dukiyar ta idan ban miki rana ba? Me amfanin ta? Ai ko duk gaba ɗaya dukiyar da na mallaka za ta ƙare. Ni na ga wannan abu bai yiwu ba, wannan aure ba a yi. Don haka ki natsu ki daina wani tada hankali kina ɓata rai. Kin ji ka?
Hajiya, wannan shi ne abin da ya faru.
Cap ita. Ku je yanzu yanzu ku zo min da Yasmin da 100,000. Insha Allah, inda ɗan ƙanƙanin lokaci za ta zama tarihi. Buƙatar ku ta gama biya.
Magana ta ƙare. Yanzu me maza mu ce wa Umma ta ba mu 200,000 mu zo ko?
Kan lafiya na ganka da tsakar rana ka zo ƙofar gidanmu?
Lafiya Yasmin, amma gaskiya ba lau ba. Wato wani al'amari ne nake tunanin zai faru tsakaninki da ƙawarki Larai.
Larai?
Ƙwarai da gaske. Jiya ina kwance, na yi mafarki ta shiga ɗakin ki kina kwance ta burma miki wuƙa a ciki. Gaskiya hankali na ya tashi da wannan mafarkin da na yi.
Lara?
Ƙwarai Larai. Kuma kin san komai zai iya faruwa saboda biri ya kama da mutum. Larai, ya kamata ki fito ki gaya min gaskiya ko ma menene.
Sakina tana bin maza.
Eh?
Kwarai da gaske. Idan kana da ja, za ka iya zuwa ƙofar gidansu bayan magariba. Kaga idan ka je, idan ka ya nuna maka.
Tana bin maza? Insha Allahu zan ji. Amma Allah ya sa wannan magana da kike gaya min ba gaskiya ba ce.
Ka je, za ka ga tabbas. Sai na dawo shan labari.
Larai, maganar da kike faɗa gaskiya ne. Ina tana neman maza, domin na je na gani kuma na gaskata.
Amma ai na gaya maka, idan ka je za ka ga dahir. Yanzu menene tukuici?
Suna nan na adana miki. Ba sai kin faɗa ba, daman na tanadar miki su saboda na san za ki tambaya. Ga su ma gabaki ɗaya.
Du?
Sai kuma ne?
Ba komai.
Salamu alaikum. Ki haƙuri, lokacin da kika min waya na tsaya na ƙarasa wani abu da na fara yi.
Ba komai. Dama abin da ya sa ka ga na zo nan na zauna? Dama na san ka ji saƙona ne. Kuma sai na ji shiru shine na ce bari in zo. Ka yi shiru, ka tsira ma waya ido baka ce mini komai ba.
Larai, ina so ki buɗe kunnuwanki ki ji abin da bakina zai furta miki. Kuma ina fata kunnuwanki za su iya ɗaukar nauyin magana da zan furta miki. Gaskiyan magana ba zan iya auren ki ba.
Ba za ka taɓa iya aure na ba saboda me?
Kan kuɗinki. Akan kuɗi babu wani mummunan aiki da ba za ki iya aikatawa ba. Kuma kina yin abu kaman baki da kunya, ga ki mace wanda ya kamata a ce kina da kunya. Ga roƙo. Kuma uwa uba ina zargin ki da abin da nake zargin ƙawarki da aikatawa.
Sakinat?
Ƙwarai da gaske. Kin ga kuwa duk mutum mai hankali da tunani ba yadda za a iya auri mace mai hali irin naki.
Kai haƙuri, ba komai. Allah yana tare.
Wannan.
Wannan gaskiya ne, Yasmin. Kuma ba mu da wata madogara da ta wuce Allah. Kuma in Allah yadda zai isa mana.
Shikenan, ba komai.
Ina so ka gaya min da me na rage ka. Baka kuɗi ka je ka yi shaye-shaye. Duk inda wani abu da ya kai ya kawo yake, in aka gan shi ko na sutura ne a jikin mutum ɗaya, kai ne na biyu. Bayan shi me ban maka ba?
Babu.
To ka sani daga yau, in dai kuɗi nawa ne, in dai nawa ne, ba zan ƙara baka ko sisi na ba.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya. Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sake ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
In dai kuɗi nawa ne, in dai nawa ne, ba zan ƙara baka ko sisi na ba.
Akwai tsinancewar da ta fi rashin uba.
Summa, ke ka ja mana ba?
Ya kyau?
Kai yayi kyau. Za mu je mu tsula tsiya a wurin nan.
Kai, ai ba a
ba. Ki? Sai a yi bikin nan.
Maza ku tashi ku tafi. Kada wata matsala ta zo ta faru. Kun ji ko?
Duk wanda bai ji tsoron Allah ba, da sannu zai faɗa cikin azabarsa. Haka kuma duk wanda bai riƙe amanar da Allah ya bashi ta ‘ya'ya ba, da sannu zai afka cikin masifarsa duk a halaka baki da.
Ka shigo gida ko sallama babu, kana matsayin mai gida. Ko sallama babu. Me amfanin rashin shigowa da sallama din? Eh? Maza ku tafi. To a da lafiya. Allah ya kiyaye mu.
Ni za a yi ma wannan rashin mutunci? Ai ban ga wanda ya isa ya ma rashin mutunci akan wannan aure ba. Haka kawai me amfanin kuɗin? Me amfanin kuɗin da na mallaka? Ai wallahi duk abin da za su in yi kuka da ido na a ce ba za a auri 'yata ba?
Wallahi eh mun dawo. Amin amin. Yawwa na gode. Amin amin. Amin.
Wata irin tijara ce wannan? Wai kana da hankali kuwa?
Babu wani hajiya, ki ƙyale ni da wannan yarinya.
Da kan mun ya kace ba ruwana? Me ce maka? Ya? Ga ya mun me ce maka ka biyo ta da gudu kana kashe ta za ka yi?
Ki hajiya ba na son irin wannan abin da kike yi.
Zaki ba ruwana. Yaya za ka dinga da kan mun ya kamar za ka kashe ka ce ba ruwana? Akan me? Mara kunya? Me ce maka wannan dukan haka da kake mata na rashin hankali?
Ki tambaye ta ba.
Tambaye ta?
Me kika yi masa?
Umma, ce wai in taɓa riga na kwanta a kan.
Kanwarka ce. Kanwarka ce la'anannan Allah. Ta cire kaya ce maka uwarwa in ta cire kayan. Yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La'ana ta ka haka kai haka? Allah na roƙe ka Allah, Allah ka kawo mana guguwar sauyi cikin gaggawa da mun awon gaba da wannan dai. Har zamanin ya kai haka? Kanwarka ta ci? Wallahi na mun jaraba da haihuwarka da na san haka za ka zama mun da na yi barin ka. La'ananne mara kunya har yau sai zamani yi wannan lalacewar.
Ya isa shirin kwanta da hankali ba za a kuma ba insha Allah ni na san matakin da zan ya isa. Kin ji ciwo ne?
Ya isa ya isa ya isa shi bari ne. In Allah da sai na ɗau mataki akan wannan ɗan iskan ba dai a nan gidan ba wannan halin da ka ɗauko. Ya isa bari. Ni zai kawo kankanin iskanci?
Salamu alaikum. Zauna.
Na Almara take?
Tana falo a zaune. Tana zaune a falo a zaune.
Banni da ita. Na san me zan yi.
Hajiya, me za ki mata?
Ba sai kun sani ba, ku dai ku je ku jira ni a falo.
Ya aka yi gali? Ba ni Benson guda ɗaya.
Switch?
Eh, ba na switch.
Kenny, easy. Ya ji mana, na kuɗin ne.
Ƙarfi ya ci ba za a bayar ba.
Ko?
Na taɓa cinye ma kuɗi ne dan na kunna sigari ɗaya zaka ce ƙarfi ya ci ba za a bayar?
To mu ba siyo muke ba?
Me ruwana da siyo akwai, na taɓa cinye ma kuɗi?
Oh. Ha to dama, ai dama yayan da aka samu ta hanyar banza ba sa ganin kowa da mutunci.
Kai ni kake faɗa wannan magana?
Ba haƙƙi na ba ne. Ka biya ni. Ka iya tafiya. Dama ba sa ganin kowa da mutunci, shi yasa kullum haka yake renin hankali. Naira 10 sai mutum ya zo yi riban naira 10 sai mutum ya zo yi. Allah ya isa. Ha to dama, ai dama yayan da aka samu ta hanyar banza ba sa ganin kowa da mutunci. Ha to dama, ai dama yayan da aka samu ta hanyar banza ba sa ganin kowa da mutunci. Ha to dama, ai dama yayan da aka samu ta hanyar banza ba sa ganin kowa da mutunci.
Kamar da yadda kuka sani, al'adar gidan nan duk ranar Asabar mukan yi gyaran amare, mukan yi ƙunshi da gyaran jiki na amare.
Haka ne?
Kuma mukan tanadi ɗan abin sha a sha a yi nishaɗi. Don haka a yau amarya Yasmin, ke ce za ki gwada mana farin cikinki.
Haba, haba Yasmin, ya saki ba mu kunya. Hajiya mai ƙunshi mai gyaran jiki dukkan mu nan bata zaɓe mu ba. Sai ke ta zaɓa. Wataƙila ke fi mu farin jini ne. Ya kamata ki tashi ki taka rawa. Ya haka? Dan Allah kake ba mu kunya. Hawa amarya, ta sha ƙanshi. Ta sha ƙanshi.
In je in samo mana abin sha, aikin ya fi tafiya.
Hajiya, kai Allah ki taimaka ki sallame ni mana. Eh, baƙo na zo yana hotel yana jira na wallahi.
Yanzu za ki.
Amarya ce ne?
Amarya ce. Ba kya ga amarya ta sha ƙanshi, ta sha lalle.
To, Allah ya sanya alheri.
Amin, amin. Allah dai ba su zaman lafiya. Shine babba.
Ya hada wata ɗawainiya yau haka? Kuma ai ba a dinga wasa ba dariya ba ko? Sai a ji daɗin aiki ko? Ki ɗan sha naki mana. Sha mana. Ai gwara ki sha, kowa yana sha gashi. Har an kusa shanyewa ke baki sha komai ba?
Ki lallaba ki sha dan Allah, don idan aka gama ku tafiya zabi ba jiran ki zabi ba.
Hajiya ta.
Ina ga hajiya da mu dai muka nuna miki hanya ko? Ku ji amarya da wannan zaƙewa.
Amarya Yasmin sha kai ya huce da ɗan dijin da ɗan sanyinsa zai fi daɗi. Ɗan duniya da ma kana ciki.
Wai me ke faruwa ne? Hajiya!
Ai, Allah ya taimake ki. Akwai kwananki a gaba. Da yadda wa'annan suka mutu gaba ɗaya. Wallahi haka. To amma sai Allah ya kuɓutar da ke baki sha wannan lemon ba.
Hajiya! Hajiya! Larai! Safina!
Mai gyara amara in har kin.
Yallaɓai, dukansu sun mutu.
Wa kashe su?
Ni ne na kashe. Saboda babu abin da ya dace da su wanda ya wuce mu.
You are under arrest. Under arrest.
In tabbatar muku, ku kama ni.
Yasmin, kin daga irin haɗuran da kika faɗa ciki, kuma Allah ya fitar da ke ko?
Ika.
To a yau zan miki huɗu ba ko nasiha ta ƙarshe. A da kiwonku da ke da mahaifiyarki duk suna ƙarƙashina, wato kulawa ku kenan. Da cinki, da shanki, da suturarki, da makwancinki, da kula da lafiyarki da koya addini, daɗi yana kaina. To a yau ya koma kan mijinki. Saboda haka Yasmin, dan Allah, ittaqullah haisu makunta. Ki ji tsoron Allah a duk inda kike. Dan Allah ki yi biyayya ga mijinki, ki bi umarninsa. Mutukar ba ya ce ki saba.
Insha Allah baba, zan kula da haƙoƙin Ubangiji da yake kaina. Kuma zan mai biyayya kamar yadda nake muku biyayya.
Alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Allah ya kai ki ɗakin ki lafiya. Ba da sa'a. Hai, Allah mun gode ma. Alhamdulillah.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda? Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Kai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe. Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya,
ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sake ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.